Sai ya ce anna Adama, annabi Adam alaihi salam, talaba min Allah, ya nemi alfarma a wajen Allah, an yuriyahu suratal anbiya'i min dhurriyyatihi, ya nuna masa surar annabawa daga zurriyarsa. Fa'arahu iyahum, sai Allah ya nuna masa annabawa. Fara'a fihim rajulan lahu basisun, sai annabi Adam ya ga wani mutum yana da wani ƙyallun goshi cikin wa'innan mutane da Allah ya nuna masa. Faƙala, sai annabi Adam ya ce, man hadha ya Rabb, ya Ubangiji na, waye wannan? Faƙala, sai Allah ya ce, ibnuka Dawud, wannan ɗanka ne, sunan shi Dawud, yana daga cikin jikokin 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 jikokinka, sunansa Dawud. Ƙala, sai annabi Adam ya ce, fa kam umruhu, ya Ubangiji, shekarunsa nawa, shekara nawa ka ɗibar masa, shekara nawa zai a duniya? Ƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, 40 sana, shekara 40. Ƙala, sai annabi Adam ya ce, wa kam umri, ya Ubangiji, ni kuma shekara nawa ka ɗibar mani? Ko alfu sana. Allah ya ce shekara 1000 za ka yi. Ƙala, sai annabi Adam ya ce, faƙad wahabtu lahu min umri 60 sana, to na ba shi kyautan shekara 60. Kutiba alaihi kitabun wa shahidat alaihi mala'ika, sai Allah ya ce da mala'iku a rubuta. Sai aka rubuta, mala'iku ku ne shaida, eh, annabi Adam ya ba wa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa kyautar shekara nawa? Shekara 60. Falamma hadarathu alwafatu, yayin da wafati ya zo ma annabi Adam, ya yi shekara 940, sai ga malakul mauti ya zo. Ƙala, sai annabi Adam ya ce, qad baqiya min umri 60 sana, ai ina da sauran shekara 60. Ƙalu, sai mala'iku suka ce, wahabta libinika Dawud, ai ka ba da kyautar su ga ɗanka annabi Dawud. Fa an kara zalika, annabi Adam ya ce gaskiya shi bai san an yi wannan. Fa akhrajul kitaba, sai suka fiddo littafi suka nuna mashi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aka nuna wa annabi Adam, annabi Adam yayi tunani, yayi tunani, yayi tunani, bai tuna cewa ya ba da kyautan shekara 60 ba. Fa nasiya Adamu fa nasiyat dhurriyatu, sai annabi Adam ya manta, ya kasa tunawa. Don haka mu ma sai muka gado mantuwa, sai muka zama masu mai mantuwa. Daga nan muka samu wannan mantuwar da muke. Sai annabi Adam ya kasa. Wa jahada Adamu fa jahadat dhurriyatu, annabi Adam ya inkari, ya ce shi kan a tafau shekarunsa 60 na, shi ba wanda ya bawa kyautar shekara 60, don haka a bashi ya ƙarasa shekarunsa. Don haka mu ma sai muka zama masu jayayya, saboda mahaifinmu ya yi mai, ya yi inkari. Wa ruwiya, mala ya ce an ruwaito annahu kummila li Adama umruhu wa li Dawuda umruhu. Saboda rahama ta Allah aka yi ta jayayya tsakanin annabi Adam da mala'iku. Mala'iku suna cewa ka fa canya rayuwa, kai na cewa wallahi da saura. Sai Allah ta'ala ya ce to shikenan, ku bar shi ya ƙara shekara 60. Shi kuma annabi Dawudan ku bar man shekara 60 nan, dama ai shekarar na Allah ne ko? Allah ya ce to an bar mashi kyauta. Domin Allah cikin hikimarsa wannan mantuwar tana da muhimmanci. Ai ba dan mantuwa ba za mu iya rayuwa ba. Yanzu wasu lokuta in muka shiga damuwa da kunci da bakin ciki, inda ba mu manta abubuwa, ya za mu rayu? Ai damuwa kashe mu za ta yi. In muka yi wani rashi ko wata rasuwa, ko yanzu in aka yi rasuwa ya muke ji? Ba kamar ba za mu iya cin abinci ba, kamar duk mun zama abin nan ko? To amma da an yi kwana ɗaya, kwana biyu, abubuwa suna ragewa, muna manta, muna manta, sai mu koma rayuwar mu normal. To wannan mantuwar tana da amfani.